Kuna fahimta? Babu abin da ya haifar da salafiya illa ƙagaggun hadisai da aka ƙirƙira su don a rusa ma'aikin Allah, a rusa musulunci. To, da ba su samu yadda suke so 100% ba, sai suka samu 50 a 100. Kuma ma ta wani gun abin da suka samu ya fi muni, shine haifar da salafiya a cikin addinin musulunci. Wannan ƙagaggun hadisai, jama'a, su suka haifar da ta'addanci. Waɗannan ƙagaggun hadisai, jama'a, su suka haifar da raina annabi da ƙinsa ba tare da kasan kana ƙinsa ba. Waɗannan ƙagaggun hadisai, jama'a, su suka haifar da ƙin haular annabi, musamman wanda suke ɗauke da jininsa, har ya zama addini. Waɗannan hadisai su suka haifar da jibintar maƙiyan annabi da makasan 'ya'yansa da ɗaukansu manyan mutane da ƙagaggun hadisai. Waɗannan hadisai su suka haifar da jabun ibadu na ƙarya da annabi bai koyar da su ba, bai sa ba. Waɗannan hadisai su suka haifar da jabun aƙidoji, kamar yi wa Allah gu a sama, saukowa da hawa da sauka da kuka da nauyi da mai da shi gunki sassaƙaƙƙe. Duka su ne, aikinsu ne.
Gaskiyar da wasa
Waɗannan aƙidu su suka haifar da ilimai na jabu. Za ku dinga tadda al'amura a hadisi sun saba da waƙi'i. To, duk su ne. Waɗannan hadisai, jama'a, sun haifar da ɓarna mai yawan gaske. A yau ba abin da za a yi wa musulunci irin tantance su. Masu cewa a kai hatsi ga manuƙa, a kai kusa a niƙa shi, sai in ce musu kusan fa akwai gyauro a cikin waken, akwai bori. In ba mu tsince ba aka niƙa, ba zai ciwu ba. Muka zo muka tafsiri da irin wannan haɗakar, to fa zai zama tafsiri ne irin na yau da gobe, wanda ake kullum matsala ƙaruwa take. Ga yau zamani ya cimma duka waɗannan tafasiru, saboda mai su Ikirma ne a ƙarƙashinsu. Kuma alhamdulillah, ban so damar tarkizi a yanzu kan, ban so a yanzu ne tarkizi kan Ikirma ba, saboda tafsiri na tafi da Ikirma da ire-iren munafukai 'yan uwan Ikirma da na shirye su ne a cikin tafsiri, za mu gaurai da su. To amma da aka samu waɗanda suke masu rawar kai da suke zaton ilimi wasa ne kawai, da kana da ɗan harshen surutu sai ka ce kai malami ne, da bai san meye Ikirma ba, meye dalili na sukan Ikirma, yake ga zai iya kara rumbata ta akan Ikirma saboda ya gyara miyarsa, an ji a mai kirari, sallamarsa ta daɗa kauri. Wannan rigimar, billahi azimi, waɗanda ake zaton za su warware min wannan matsalar, su ma buƙatar in warware musu ita suke. Su waɗanda nake a ambatan nan, wallahi wasu da yawa ba su gane wannan ɓarnar ba. Da sun gane ta, da ba su yadda sun hau kanta ba. Kafin ka tari mutum, tsaya ka fahimci me yake cewa. In ma neman abincin za ka yi, sai ka nema da hujja. Idan ka buɗe, ka san ina ka cire ƙafa, ina za ka taka. Na neman abinci hauka ne, ko neman shahara ko makami hauka ne. Almajidu laisa bi ƙarƙare bal fi zuraniqin ya fi kuma da suƙuri sujjadi. Garin neman hawa sama ka sheƙe kanka, ka zama dangin hayaƙi. Yana cikin ɗakin girki ya dinga jin kansa, wani ya bi taga ya fita, ana ƙara ganinsa. To shi ne abin da ke faruwa ga wanda bai kai ba yake ganin ya kai.
To alhamdulillah jama'a. Wannan ita ce gaskiyar da waɗansu suka hango daga manufar malamin nan, shi yasa suka haƙiƙice akan lallai sai sun nemi yadda za su dakatar da shi, ko su dakatar da shi a rayuwance, ko su dakatar da shi a maganance, ko su dakatar da shi a ƙwaƙwalen mutane.
Abu kuma wanda ya kasa yiwuwa, sai dai Allah ya ba su nasarar guda ɗaya, wanda abu ne na jarabi kuma mai wucewa. Amma dai wanda duk yake da yaudaran kansa, shi kanshi ya saurari abin da zai zo gare shi. Kuma da a ce jama'a za su tsara can zuciya so yarda da abin da mutumin nan ya faɗa, abin da malamin nan ya faɗa a Sheikh Abdul Jabbar, domin ka ji na ce mutum, to nesa nesa yake da ni. Abin da malamin nan Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa, billahi lazi, da rarrabuwan kai ma an samu sauƙin shi.